Anani ce, gatanan gatanan ku. Akwai wata kyakkyawar budurwa mai suna Maryam. Maryam tana da kirki ga tausayi. Maryam tana da ɗan karenta wanda ta saka wa suna Husky. Wata rana Maryam da Husky suna kan hanyarsu na zuwa daji tsintar 'ya'yan kanya. Sai suka hango wani wawa keken rami mai zurfi. Nan da nan kuwa Husky ya fara haushi ya nufi inda ramin yake. Sai Maryam ta bi shi. Da suka isa bakin ramin suka leƙa, sai suka ga mutum, damisa, maciji da kuma biri a cikin ramin suna ƙoƙarin fitowa daga ramin amma sun kasa. Kamar yadda na ce, Maryam mutum ce mai tausayi. Nan da nan sai ta fara tunanin yadda za ta yi ta kuɓutar da mutumin. A tunaninta kada wannan namun dajin su cinye shi. Sai ta waiga ko za ta ga abin da za ta iya sakawa a ciki domin ta kuɓutar da shi. Ai kuwa sai ta hango igiya mai tsawo. Sai ta ɗauko igiyan sai ta jefa a cikin ramin. Ta ɗaura igiyar a jikin bishiya. Kankace me, biri ne ya fara ɗane wannan igiya ya kama. Maryam ta ja sai ya samu ya fito. Daga nan sai maciji ma ya kama. Maryam ta kuma ja, maciji ya fito. Daga nan sai damisa ya kama igiyar. Maryam ta kuma ja, damisa ya fito. Da namun dajin suka gama fitowa sai suka fara magana. Baiwar Allah, mun gode da taimakon da kika yi mana. Da ba dan ke ba, ba lallai mu rayu ba. Mun gode, Allah ya saka miki da alkhairi. Amma muna da shawarar da za mu baki. Kin ga wannan mutumin na cikin rijiyar nan? Kar ki sake ki fito da shi. Ba shi da kirki. Yana da son kai. Duk ƙoƙarin da muke na fitowa ya ci tura ne saboda mugun halinsa. Shawara ce kyauta, baiwar Allah, kar ki fito da shi, zai saka miki da sharri. Bayan sun gama faɗa mata hakan sai suka fara yi mata sallama. Biri ya ce, ni a unguwar Ɗan Mariri nake da zama. Duk ranar da hanya ya bi da ke ta unguwarmu, ki zo mu gaisa, zan ji daɗin ganinki, na gode. Maciji ya ce, ni a Sharaɗa nake da zama. Duk ranar da hanya ya bi da ke ta unguwarmu, ki zo mu gaisa, zan ji daɗin ganinki, na gode. Damisa ya ce, ni a jejin Nasarawa nake da zama. Duk ranar da hanya ya bi da ke ta dajinmu, ki zo mu gaisa, zan ji daɗin ganinki, na gode. Sai suka tafi. Bayan duk sun tafi, Maryam ba ta yi wata-wata ba, ta ce a ranta, dole in ceci rayuwar wannan mutumin kafin ya mutu a cikin ramin nan. Sai ta kuma jefa igiyar cikin ramin. Mutumin nan ya kama sai ya fito. Yana fitowa ya kalle ta ya ce, au, ke ce kika fito da mu? To mun gode fa. Sunana Iro, kuma a Fanshekara nake siyar da gwalagwalai. Duk sanda hanya ya bi da ke ta shagona, ki biyo ni in biya ki ladan fito da ni da kika yi daga rami. Sai ko ya tafi. Maryam dai burinta ya cika domin ta samu ta taimake su. Sai ta kama Husky suka tafi inda za su je, wato ɗebo kanya. Suka gama suka koma gida. Bayan kwana 2, Maryam ta fito za ta biki a wani gida a Ɗan Mariri. Tana cikin tafiya kuwa sai wannan birin da ta taimaka wa ya hango ta. Nan da nan kuwa ya zo ya same ta, ya ce, baiwar Allah, yau ke ce a unguwarmu? Ta ce, i, ni ce, bikin ƙawata na zo. Sai suka gaisa. Ya ɗauko wani fito ya miƙa mata, ya ce, ungo wannan fiton, duk sanda kike buƙatan taimako na, ki busa, za ki ganni a duk inda kike. Maryam ta yi godiya sannan ta tafi. Bayan 'yan kwanaki, Maryam ta nufi dajin Nasarawa domin ta ɗebo kanya. A kan hanyarta sai kuwa ta ci karo da wannan damisan da ta fito da shi daga rami kwanaki. Yana ganinta ya ce, baiwar Allah, yau ke ce a jejinmu? Ta ce, i, na zo ɗeban kanya ne. Ya ce mata, to tsaya a nan in ɗan ɗauko miki goro, kya tafi da shi gida. Sai ya shiga wani tsurkuki a jejin kusa da rafi. Yana isa ya hango 'yar sarki da bayinta sun zo wanka a rafin. Sai ko ya yi wani ƙara mai ƙarfi. Suka tsorata, suka gudu, suka bar duka kayayyakinsu a nan bakin rafi. Damisa kuwa ya je ya ga sarƙan gwal ɗin 'yar sarki. Ai kuwa ya ɗauka, ya kawo wa Maryam, ya ce, ga ɗan ƙaramin kyauta nan, zai kwai miki kyau. Maryam ta yi godiya, sannan ta je ta ɗebi kanya ta koma gida. Ita kuma 'yar sarki da bayinta, ganin cewa damisa ya tafi, sai suka dawo domin ɗiban kayansu. Nan fa suka nemi sarƙa suka rasa. Ta yi baƙin ciki matuƙa, sannan ta koma ta sanarwa mahaifinta wato sarki, ta ce an sace mata sarƙan gwal ɗinta.
Sarki ya sa aka yi sanarwa cewa duk wanda ya ga gwal ɗin ‘yarsa zai ba shi dukiya mai yawa. Kada ku manta, don Allah ku danna subscribe. Na gode. Ita dai Maryam bata san cewa damisa sato sarƙan yayi ba, don haka ta ci ado da sarƙanta ta fita unguwa. Yau dai fanshekara ta dosa, tana cikin tafiya sai ta hango shagon Iro, wato wannan mutumin da ta ceto daga rami kwanaki. Sai ta ce a ranta, aiko bari na je na auna sarƙan nan tawa na gani ko darajarta ya kai nawa. Ko ma in siyar ne in siyi wata kadara da kuɗina. Tana da cikin zancen zuci, Iro ya hango ta, ya kwa ƙyallara ido ya ga wannan sarƙa a wuyanta. Sai ya ce a ransa, iye, wannan ba sarƙar 'yar sarki ba ne? A gurina aka siya, kai, tabbas wannan sarƙanta ne. Gashi kuwa sarki ya ce duk wanda ya tsinci sarƙan nan zai ba shi dukiya mai yawa. Nan da nan ya kirawo Maryam, a'a, baiwar Allah, yau ke ce a garin? Ai nan ne shagona, ki shigo ki sha ruwa ki huta. Maryam ta gaishe shi sannan ta shiga shagon. Ta ce, Malam Iro, ko ka auna min wannan sarƙar mu ji za ta yi nawa? Ya ce yanzu kuwa. Maryam ta cire sarƙa ta bashi, sai ya ce mata, ai kuwa ma'aunin nawa yana shagon maƙocina Barau. Bari in yi maza in je in auna miki in dawo. Sai ta ce to. Iro yana fita daga shagon da ya zaburi babur bai tsaya a ko'ina ba sai a gidan sarki. Ya je ya ce ranka ya daɗe, ga sarƙar nan da ake nema na gano. Wata yarinya ce ta sace, yanzun nan ta kawo shagona za ta siyar. Shi ne na ce ba zan ci amanar sarki ba. Ga shi ranka ya daɗe. Sarki ya ce, ka ce yarinyar tana shagonka? Ya ce i, tana nan. Ko yanzu aka je za a same ta a zaune. Sarki ya tura dakarunsa suka bi Iro shagonsa suka kama Maryam. Aka kawo ta gaban sarki. Sarki ya ce ke ce kika sace wa Gimbiya gwal? To kuwa za ki gane wa idanunki abin da ɓarayi ke gani. Kafin ma ta buɗe baki ta ce ba sacewa ta yi ba. Nan da nan sarki ya sa aka kai ta kurkukun gidan sarki aka ajiye ta. Allah sarki Maryam tana zaune cike da baƙin ciki, ta rasa yadda za ta yi. Gashi dare ya fara yi, iyayenta za su shiga damuwa idan bata dawo ba. Can sai ta tuna wannan fitan da birin nan ya bata, sai ta fito da shi sai ta busa. Nan da nan kuwa birin nan ya zo ya same ta har inda take. Ya ce ya haka? Ta kwashi bayani ta masa. Ya ce au, haka abin yake? To ba ni ‘yan mintuna. Nan da nan kuwa biri ya tafi ramin macijin nan. Ya ce masa, to fa malam maciji, Maryam tana buƙatar taimakonmu. Kaji kaji abin da ya faru. Maciji ya ce ban ‘yan mintuna kaɗan. Ya koma cikin raminsa ya samu matarsa aljana. Ya mata bayani. Sai aljana ta ba wa maciji koren ganye. Ta ce ku kai wa Maryam wannan ganyen ku bata. Zan shiga ɗakin 'yar sarki in saka mata cutan suma. Idan aka kai ta ɗakin, ta shinshina wa 'yar sarki a hanci, to 'yar sarki za ta farfaɗo, a haka za ta kuɓuta. Maciji ya karɓi wannan ganyen ya fita ya samu biri. Suka nufi kurkukun gidan sarki, suka ba wa Maryam wannan ganyen tare da bayanin da aljana ta yi. Maryam ta yi godiya. A can fada kuwa, sarki yana cikin damuwa matuƙa domin ‘yarsa ƙwaya ɗaya tak da yake ji da ita ta sume kuma an rasa gano kanta. An kirawo duk likitocin garin sun duba ta, sun ce ba su san me ya same ta ba. Sarki a cikin fushi ya ce da hakiminsa, wai me kuke nufi da cewa an rasa me ke damunta? Wani irin abu ne wannan? Hakimin ya ce ranka ya daɗe, abin da mamaki. Suna cikin haka kawai sai aka yi wata iska, sai ga aljana wato matar maciji ta bayyana a wata siffar. Sai ta ce, ya kai sarki, ai babu wanda zai iya warkar da gimbiya sai mace guda ɗaya wacce kuka kulle akan laifin da bata san hawa ba bata san sauka ba. A bincika a ga wace ce, idan kuwa aka gano ta sai a kai ta ɗakin gimbiya, ta san abin da za ta mata ta farfaɗo. Da gudu sarki ya sa aka je aka ɗauko Maryam tunda ita ce kaɗai macen da aka kulle. Kada ku manta, don Allah ku danna subscribe. Na gode. Aka kai ta ɗakin gimbiya. Kamar yadda biri da maciji suka gaya mata, sai ta ciro wannan ganyen ta kai gurin hancin gimbiya. Sai kuwa gimbiya ta yi wani atishawa mai ƙarfi sannan ta farfaɗo. Sarki ya yi farin ciki matuƙa, ya yi wa Maryam godiya. Amma abin da ya ɗaure masa kai shine, aljana ta ce an ɗaure ta ne akan laifin da bata san hawa ba, bata san sauka ba.
To ya aka yi ta samu sarƙar gimbiya har Iro ya ganta da shi? Sai ya tambaye ta, sai ku ta gaya masa yadda ta samu, wato damisa ne ya mata kyautar wannan sarƙa. Sarki ya ce, Allah sarki Maryam, ki yafe min a bisa ɗaure ki da na yi, kuma ga wannan. Ya ba ta babban kwando da aka cika da gwalagwalai da lu'u-lu'u. Sannan ya ba da umarnin a je a kamo Iro, tunda bai tabbatar da cewa Maryam ce ta sace sarƙa ba, ya zo ya yi shaidar ƙarya. Iro na zaune a shagonsa yana shan zoɓo, sai ga dakaru sun shiga sun cafke shi, aka kai shi gidan sarki. Sarki ya sa aka masa bulala 305, sannan aka kai shi kurkuku, shi ma aka rufe. Ita kan Maryam ta zama mai arzikin gaske. Ƙurunƙus kan ɗan ɓera. Kada ku manta, don Allah ku danna subscribe. Na gode.